Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da ɗaliban firamare a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Shugaban Senegal Macky Sall ya sanar da ranar babban zaɓen ƙasar bayan shan matsin lamba daga 'yan adawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa bisa taɓarɓarewar al'amura a ƙasar Haiti da tashe-tashen hankula suka mamaye. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu 'yan bindiga a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya sun kai farmaki wasu makarantun firamare da sakandare a garin Kuriga na ƙaramar hukumar Chikun da safiyar yau Alhamis, tare da sace ɗaliban da adadinsu ya zarta 200. Wani kuma ɗan asalin garin da sashen Hausa na RFI ya zanta da shi, wato Aminu Kuriga, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewar 'yan bindigar sun kutsa kai cikin makarantar ne da misalin ƙarfe 8 na safiya lokacin da ake tsaka da ɗaukar darasi.
A safiyar yau Alhamis 7 ga wannan wata, da misalin ƙarfe 8 zuwa 8 da ƙarfe 8 zuwa 8:30, al'ummar garin Kuriga sun samu kan cikin yanayi na rashin jin daɗi sakamakon shigan 'yan bindiga makarantar firamare wacce ta haɗa ɗaliban makarantar firamare inda secondary school ɗin da ke garin Kuriga, wanda makarantar secondary ɗin nan ita ce wanda wata 2 baya 'yan bindigan nan suka je suka kashe shugaban makarantar, wato principal kenan. So a yau da safe bayan an gama assembly, yara sun shiga makaranta, sai waɗannan 'yan bindiga a babura suka yi ƙawanya ta kowane lungu ka shigo suka yayami ɗaliban makarantar firamare da sakandarin da kimanin su ya kai mutum 200 yara da kuma principal ɗin junior section, suka tattara su kuma suka yi awon gaba da su. Halin da ake ciki ba daɗi, saboda yau a ce an kwashi yara ƙanana daga shekara 8, 7 zuwa 10, 15, an tarkata su an yi awon gaba da su zuwa daji, iyaye na ta kuka, dama kuma ga halin da ake ciki. Abin gaskiya abin tausayi ne, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminu kenan, mazaunin garin Kuriga da 'yan bindiga suka yi awon gaba da ɗalibai na makarantun firamare da sakandare. To uwar ƙungiyar kwadagon Najeriya ta buƙaci sama da naira 700,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, amma a kudu maso yammacin ƙasar. Reshen ƙungiyar ta NLC a kudu maso yamma, ta bakin shugabarta Fomi Seshe, wadda ta miƙa wannan buƙatar yayin wani taron jin ra'ayin jama'a kan mafi ƙarancin albashi da ya gudana a birnin Legas. Ta ce ƙananan ma'aikata a sassan ƙasar na cikin mawuyacin hali saboda tsadar rayuwa mafi muni da ta addabe su. A ranar 30 ga Janairun wannan shekarar ne shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kafa kwamitin mutum 37 ƙarƙashin jagorancin Kashim Shettima, wato mataimakinsa, da zai nazarci tsarin mafi ƙarancin albashi. Har yanzu dai muna Najeriya, wato 'yan ta'adda a jihar Filato ne suka kai hari tare da kashe wani makiyayi, wato tare da dabbobi da dama a yankin Fanzo da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi. A lokacin da yake mana ƙarin bayani, Nura Abdul, shugaban Fulani a jihar ta Filato, ya ce shanu 104 ne suka salwanta, saɓanin alƙalaman 50 da wasu suka sanar da fari. Ga dai abin da yake cewa.
Ran ma ake yi ɗaya aka rasa, sannan ɗaya yana asibiti yanzu in critical condition. Shanu 104 aka kashe, cikin 104 guda 27 an iya yanka su an sayarwa mahauta. Sauran duk sun mutu mushe. Sai da aka harbe su suka kasa tashi, aka ga ba za su iya motsi ba, aka roshe aka yanka su don a sayar da su. So an iya sayar da 27.
To yanzu me hukumomi suke cewa, kamar ita gwamnatin jihar ta Plateau?
To jiya dai mun ini meeting da jami'an tsaro, musamman Operation Safe Haven, da chairman na karamar hukuma a madadin gwamna. Mun yi tattauna, sun ce za su dubi yadda za a yi, za a ɗan rage wa Fulani asara.
Aminu ko kuma Nura Abdul kenan, shugaban Fulani a jihar Filato da ke tarayyar Najeriya. Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce ta ƙara tsaurara matakan tsaro a kusa da rumbunanta na ajiyar abinci da ke sassan ƙasar. Matakin dai shine domin daƙile duk wani hari da ɓata gari za su kai wa rumbunan adana kayayyakin abinci, waɗanda ta ce za a iya amfani da su wajen tallafawa mutanen da ke cikin halin kunci da yunwa a ƙasar. Ita ma rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kawo wato ta ƙara tsaurara matakan tsaro a manyan shaguna da ma'ajiyar kayan abinci na gwamnati. Duka dai domin daƙile duk wani hari da ɓata gari ka iya kaiwa.
Ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da kafa wata rundunar haɗaka wadda za ta yaƙi matsalar ta'addancin da ke addabar ƙasashen uku na yankin Sahel tsawon shekaru. Ga Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Babban kwamandan askarawar Jamhuriyar Nijar Musa Sallau Barmu, wanda ya sanar da matakin cikin wata sanarwa bayan ganawa da takwarorinsa na Mali da Burkina Faso a Yamai, ya ce sabuwar rundunar da za ta fara aiki ba tare da jimawa ba domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke addabar su. Ba a dai fayyace girman rundunar haɗin gwiwar ba ko adadin dakaru da za ta kunsa. Sai dai Janar Barmu ya ce sojojin ƙasashen uku sun amince da ra'ayi guda da za ta samar da yanayi mai kyau da zai ba su damar cimma manufofinsu kan tsaro. Wannan sanarwar ita ce ta baya-bayan nan da ke ƙara kusantar da makwabtan uku, waɗanda suka yanke alaka da tsohuwar uwar gijiyarsu kuma babbar aminiyarsu ta fannin tsaro, wato Faransa, wajen mai da akalarsu ga Rasha. A shekarar da ta gabata sun shiga rundunar diflomasiyya cikin ƙawancen ƙasashen yankin Sahel da nufin samar da tarayyar yankin. Kana a watan Janairu sun bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ta yankin yammacin Afirka.
To a gaishe da Ahmad Abba, hukumar kwastam ta Najeriya ta ce tana jiran umarni na ƙarshe daga gwamnatin ƙasar domin sake buɗe iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar bayan ɗage takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar. Kamal Muhammad, kwantarolan kwastam mai kula da yankin Sokoto da Zamfara, shine bayyana haka a lokacin da yake tattaunawa da mazauna kan iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar a ƙaramar hukumar Ilela ta jihar Sokoto. Muhammad ya ce ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta kakaba ma makwabciyar ƙasar, kuma matakin na iya kasancewa silar sake buɗe iyakokin ƙasar. To daga Najeriya bari mu je Ghana, inda musulman ƙasar suka gabatar da ƙudurin shawarwari na buƙatunsu zuwa ga jam'iyyun siyasa gabanin tunkarar babban zaɓen ƙasar na ranar 7 ga watan Disambar wannan shekara. Ko shin menene dalilin yin hakan? Ga dai ƙarin rahoton da wakilin Shamun Bako ya aiko mana.
Wannan shine irinsa na farko da aka samu musulman Ghana, wanda akasarinsu 'yan zango ne, suka gabatar da shawarorinsu a rubuce zuwa ga jam'iyyun siyasar manya guda biyu, wato jam'iyyar NPP da na NDC. Abdulsamad Idris, mataimakin sakataren gamayyar ƙungiyar musulmi na Ghana ne, ya bayyana manufarsu na gabatar da wannan ƙudurinsu zuwa.
Al'ada ta kasance political parties su ke zuwa gaya ma al'umma musulmai abin da su suke so su yi ma al'umman musulmai. Amma yanzu mu ma muna son mu nuna musu kaman mu ma al'umman musulmai muna da ababen da ke damun mu. Sai sa gashi nan za mu nuna mu abin da mu muke son ku yi muna a cikin unguwanninmu, a cikin zangonninmu.
Ko shin ta yaya jam'iyyun siyasa suka karɓi wannan batu? Da farko na tattauna da Yusuf Fofana na jam'iyyar NPP.
Shi na ɗaga ma musulmai hannu kuma mun mara musu baya. Mu ma da muke cikin gwamnati ko muna tare da gwamnati, za mu kokanta mu bar a duba a yi aiki da shi.
Haka zalika, coordinator zango reshen jihar Greater Accra na jam'iyyar NDC, Alhassan Horoya, ya yi bayani.
National Muslim Council sun meet Blackberry mu His Excellency John Dramani Mahama, su present abin da suke so a yi ma musulmai, kuma an sha ma Allah mun receive shi da askin zuciya, ce zama mu yi duka mun make sure kamar mun implement shi ya sweet musulmai.
Musulman Ghana da yana sa ran cewar bayan gabatar da wannan ƙudurin nasu zai sa a dama da su kowane fanni na rayuwa ba kamar da ba. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To nan kuma ƙungiyar 'yan tawayen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ke da alaƙa da Rwanda ta ƙwace iko da wani ƙauye da ke gabashin ƙasar biyo bayan harin da ya halaka fararen hula 10 tare da raba wasu dubbai da muhallansu. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar ta M23 ta ƙwace iko da ƙauyen Yanzali kwanaki 5 bayan wani mummunan fada da dakarun ƙasar a ƙauyen, kamar yadda ɗaya daga cikin shugabannin yankin Jonas Pandasi ya shaidawa manema labarai. Mr. Jonas ya ce kawo yanzu babu alƙalman yawan mutanen da suka tsere zuwa babban birnin yankin Goma, wanda ke da nisan kilomita 100 zuwa ƙauyen na Yanzale. Rahoton mahukunta ya ce mayaƙan sun ƙone ilahirin gidajen da ke ƙauyen da kuma kayan abinci. Wasu ganau daga ƙauyen sun shaidawa manema labarai cewa mayaƙan sun shiga garin ba zato ba tsammani, kuma ba tare da ɓata lokaci ba suka fara harbin kan mai uwa da wabi. M23 ce ke riƙe da ikon rabin lardin Kivu da ke arewacin ƙasar, a cewar Richard Monsherif, shugaban wata ƙungiya da ke sanya idanu kan hare-haren na ƙungiyar M23 a yankin. Ƙididdiga ta nuna cewa akalla kungiyoyi masu riƙe da makamai sama da 200 ne ke kai wa jama'a hare-hare, lamarin da ya raba mutane sama da miliyan 7 da muhallansu.